Salamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya al-Mustapha.
Salamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya al-Mustapha.
Allah wuturi sarkin da ya kagi baki da bari, yau ga ma kai wasu masu yabo ne ke shiri. Mun rayu da annabi tabbas yau mun wayi gari, wasu baitoci za mu yi Allah yarda da mu kuma laddafa.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya al-Mustapha.
Allah wadatacce ne kai haka mun yarda, kai ne kai ranmu da gaske batu ne mun shaida. Wasu baitoci na annabi kowa zai bada, zan je na kira na Malam Ibrahim kuma mai san shugaba.
Allah yi salati gun hasken da ya haske gari, mahabuballa mai matsayi na saman gadari. Allah kai mai adadin sufar da take nazari, a sako ‘ya'ya mata Allah da sahabbai na Al-Mustapha. Ya shakti jani cikin ka muke shani baba, mun yarda da barama shine mai yi ba wani ba. Da Abul da muke lamari ba tun yau ba, a kusanta mu da annabi dan girman Allah Al-Mustapha.
Salamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya al-Mustapha.
Na yarda da ke umma ki ɗaukaka muryata, in ba ke ba ba wata mai managata. Malam Anas na san akwai ka da baitinta, kai ma ka matso ka faɗa mana ummadiyar manzo Al-Mustapha.
Ya umma ki kara mai yaban ki nazirin nan, masoyi ne wallahi mai yin aikin nan. Ki yarda da shi ya umma yayi ta ziyarar nan Madina can, mu je cikin shabbakin da Mustapha. Farkon zancen zara uce ba buɗewa, ƙarshen zancen batulu ce ba gane ba. Kowa ya taho wallahi ita take karɓa, kyawunta na ce rasulu ne ba waiwai ba a yawa. Wallahi sanin zara uwan hijabi ne, sai dai haƙuri a bita ita farilla ne. Ta cikin manzo mukamanta ai wani sirri ne, sai mai rabo sai gane umma da annabi da shugaba.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya al-Mustapha.
Ya Rasulallahi kai daidai a mukaminka, wasu bayi ne suka zo su yi munnar samunka, ba su da baitoci kai da su si begenka. In dai na kira shiru Umar Gaba.
Assalamu alaika biballa na saman kadari. Assalamu alaika imamuna farkon zikiri. Assalamu alaika Rasulallah ka daɗan sairi. Ka cika ni da kai horon samun sirrinka Mustapha. Assalamu alaika tanadi na ran ashari. Assalamu alaika sufar da ta zo a sufar bashari. Assalamu alaika habiballah ka daɗan guziri. Ka kira ni in zo Madinatu raudar ka ya Mustapha.
Manzan Allah kai ne kaɗai alƙiblar mu, shi yasa in dai yana lamarin ka nishaɗin mu. Haka ne ya saka zan tattaki ga masoyin mu. Mahmud Bandis zo ka faɗa mana wane ne Ali Mustapha.
Shi dai Mahmudu ƙwarai haka bawan Allah ne, kuma mai girma a cikin manzannin Allah ne. Wadahu yake la sharika lahu haka ne, mai girma ne har a gurin Allah ko ina ka zan faɗa. Shi ma'aiki ne sannan shugaban ma'aika ne, kuma sarki ne ma'ana kowa bawa na sani. Ba wani mai girma sai dai idan na annabi ne. Allah akbar annabi an sha girma abban su Fadima.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma. Ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya Al-Mustapha.
Zan je na kira yi saraukin fairar gausin nan, a wajen gausi ni na yarda da ƙaunar nan. Yaya maganar annabi in zai furcin nan, za ka yi batu na san za ka iya a fage na Almusdafa. Zancen Mamuda ke magana harshen tsira, in dai ya faɗi zancen Allah ne ba gyara. Ƙur'ani ya yi shaidar zancen mai na saura, tilas a jira ba magana mai kyau sai dai ta Almusdafa. Baya ƙarya bai taɓa aikata sabo ba, in dai ya faɗa ba za ka ga ba daidai ne ba. Wahayi Allah ne ke masa ba wani bawa ba, in dai ya faɗa Allah ne ya faɗa ba za a goge shi ba. Ina juya zan hangi na Fadima masu yabo, Umar ka fito ka faɗa mana gurin masu rabo. Yaya gurin Mahmud yake dan Allah zubo, dan mi koyi ka san halin annabi ya wuce jan gaba.
Sarkin haƙuri cikar karamci a sadiki, maganar haƙuri ni dai a kansa na yo laiki. Ku tuno irin haƙurin Rasul nurul haƙƙi, shi da Yahudin nan da yake zuba datti gida mujittaba. Daman shi Mustapha ai
Haƙuri ne shi, takan nema ya sa ai Yahudi ya gane shi, har ya masa madadi ya ba shi shahadar shi. Wannan haƙuri in ba Rasulillahi ba, ba wanda za ya yi.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha. Abba ɗalibi fage na yabo sai an yi da kai, inda za a yi batukan annabi dole da kai. Kai ma ka matso kai ba mana annabi dan ka kai, kai kuma ƙarfin mujahid za ka faɗa mana mu kuma mu jijjiya.
Gaisuwa zan yo kafin an fara shiga shiri. Gon ƙarfafa maki uku ce bangon sukari. Dan Abdullahi da Amina tabbas ka ci gari. Komai duka mun baka shi kashi har jini hada har da jijiya. Dan uwa ka tuno yaƙin gwalalo an fasha wuya. Wani rami ne da ya sa rujalu suka tsaitsaya. Wani dutse ne da ya tare wajen suka tsaitsaya. Ɗaya suka ce fasiwun lisani zo ka cire shi kafi mu ƙarfi na zuciya.
Shi Umar baya masoyi ne mai yin hidima, abadan ƙauna na shaida gun akwai himma. Kai ma ka fito ka faɗa mana girman mai girma, e kuma za ya shigo yin shirin a fage na yabo na Al-Mustapha.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha.
Maganar farko girman Mahmudu na Allah ne, kowa ka gani da girma annabi ya yi masa ne. In dai girma ake magana to annabi ne, tilas a yi tsit ba maganar girma sai dai na Al-Mustapha. Girman Mahmudu da gaske sani ba zai sani ba, duk yadda ka kai ba za ka fahimci karatun ba. Daga Allah sai annabi ni ban san wani ba, ba wai shi ba ko takalmin annabi ban ga kamar sa ba.
Ni tattaki gurin mai jamala za mu tafi, ga jinin manzo na annabi mai babban harafi. Ka faɗa mana kyau na annabi mu kuma mi tafi, domin na san kunun maganar kyawunsa ba za a wuce ka ba.
Salamu alaika kamal jamal mai kyawu na gari, mai kyan fuskar da ta wuce hasken bullowar fujiri. Daga na tuna annabi ruhi sai ya kama jiri, daga fuskar annabawan kura kyau rijali sai ku yi uzuri. Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha. Wani mai kyau ne kyakkyawa da kansa ya yi gama, duk ƙarfin ruhi in ka ga annabi sai ka auri tsuma. Kuma ashkala ne shi anjala ne kairul umma. Mu ɗaɗɗaga hannu mu jinjina mu ce musu sai al-Mustafa.
Lamarin ka annabi shi ya saka ni na taka rawa, zakin yabo Ne nan tabbatuwa, in dai ka zo komai sai ya yi samuwa. Kai ma ka fito don Allah ka faɗa mana wane Mustapha.
Na cikin Allah, salamu alaika masoyina, ya mai girma, kai kadai zan ba ruhina. Annabi bayan kai ba komai a cikin raina. To ka yarda da ni, ka yarda da sanda nake maka ya Almustafa. In dai ga ka ba zan maganar wani ba kai ba, kai ɗai na sani, ban san mai yi ba kai ba. Ko da da akwai ni ba zan je bunai ba. Kai ne asali, kai ne girma, kai ne nan Almustafa.
Alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya Almustapha. Ga mutanen gori bai zane in aje kayana, Abdullahi maji daɗin yaban san manzona. Dan Allah ta ka faɗa mana tafiyar manzona. Kai ma na san wajen magana shugaba ba za a wuce ka ba.
Tafiyar mamu da tsari da taku a hankali, domin ɗaiɗai da ɗaiɗai yake yi mu bajali, baya sawu a dutse yake yi mu kammali, girgije ke yi mai rumfa ko ina yayo kakan shirfa. Sannan gatan albashari baya waige, baya tsalle wa rami imalan share fage, baya duka wa ƙofa tsayayye mai saje. Wallahi na yi tawassali da takalmansa mai ran shafa.
Zan kwankwasa ƙofa gunji kan manzan nan, in dai na kira Sharifi Rabilu shi kenan. In dai ka faɗa mana ma'amalar mai girman nan, ka mana komai mu kuma za mu riƙe har ma mu yau kwaikwaya.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya Almustapha.
Ga ma'amalar sa cikin ashabu za na furta, wanda su suka yi zama ga ga zarabinta, sahibul muqami mafi daraja cikin halitta, sayyidul wujudi, ka yarda da sanda muke maka ya al-Mustafa. Kaɗan a ɗabi'unsa da mu'amalarsa abun koyi, yana karɓar uzuri na gaske da kokariya aka yi, yana yayyafewa ga wanda ya zo neman ɗayi. Mabubul azam gwanin haƙuri a cikin bayi ya mujita ba.
Zan doshi gadon na gaida na barhama shi kenan. Abban Sidi da akwai maganar da kamar nan. Kai mata so ka faɗa mana kyautar mai kenan. Na san a gadon wurin baitocin annabi ku ne kan gaba.
Assalamu alaika Mustapha ƙarshen zance, ya mai kyauta a ƙasa godiya an tantance, kai kake rabon aljanna bayi si dace, mai ba da kyautar rai da rayu.
Wa kamar kaɗa ba a yi shi ba, ai ba yi shi ba. Wanda kai wa kyautar raƙuma ya gigice, garke garke baka shi sai da ya mauce. Kyautar dinaran nan cikin ƙwarya zarce, ka yaba wa kowa duka halitta, babu wanda baka bashi ba. Dan antin gausi, maganar da nake zan yi ta da kai, domin na san a fagen ƙauna muka rayu da kai. A karamcin annaba za ka faɗa mana don ka kai, kai ma ka shigo ka furta abin da yake bakin ka mujijjiya. Assalamu alaika karimi, ya ƙarshen zance, ya mai girma wanda ilahu ya keɓance, ba dai shi ba kowa sai ya fi mauce. A karamcinsa muke hutawa, tabbas annabi ya isa. Shi garibi ne a karamci, ban ga gaba ta ba. Shi zai maka yau, ya yi maka gobe, ba zai gaji ba. Haram ma shara ba dan shi ba, ba ma sha ba. Shi zai ceto annabi, dan Allah mu ma a tallafa.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha.
Kowa ka gani da annaba, annabi ne ya nufa. Zanje ya kira mai yabo da ma'arufa, Malam Abba hasken Rasul cikin harfa. A fage na yabo ka yi fice, ni na san kai ne akan gaba.
Mahmud yake faɗa ni hasken Allah ne, asalin dukkan halittar Allah ni ɗin ne. Duk mun gane a komai dama annabi ne, shi shi ɗaya ne da ko'ina Allah ba zai nabinsa ba. A cikin haskensa Allah ya ƙage alƙalami, ya ƙagi su lauhu da kursiyu sanadin alami. A faɗa ka fahimta daga hasken yayi ilimi, daga sanin masana cikin hasken suka samu sani ba na waninsa ba.
Dan bashin faira abban fatiya, barkanka. Komai za a yi na san da annabi ruhinka. Ni buri na ɗabi'un annabi sirrinka. Mu ji mi shauƙi, mu ji daɗi, lamarin Mamudu za mu faɗa.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha.
Akalaku na shugaba ba irin na halitta ba, in dai ka biyo ɗabi'un ɗaha ba ka gaji ba. Shi karimi ne sannan bai taɓa gaba ba, ga sauƙin kai ga haƙuri ga kyauta, annabi yayi gaba. Kuma sannan shi bai taɓa raina halitta ba, in ya ma kyauta ba zai taɓa yi maka gori ba. Kuma ga kunya kamar sailahu ba za ya yi ba. A ɗabi'unsa za ka ga Alkur'ani, annabi ka isa.
Bege ya faɗa mana annabi, na san ayabo ya dage, domin na san a cikin Mamudu batun da yake. Kai ma ka matso ka faɗa mana annabi mai girma al-Mustafa.
Hadara ce kamila saliha fara ce tas, ta cikin taila Wike wanke ruhi sai yayi fes. Dukkan aikin da zai shi da rabu suke yin mes, shi yasa ka gabai da jiji da kai ko yaushe kansa yana a
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya Almustapha.
Sai yayi kwana uku bai ci ba ka ji girman nan, amma zai ba wa masu jin yunwa su fultan. Mai kyautar arziki ne ka ji ni ka san wannan, shi yasa ka ga dukkan yan alam mun fake da isar sanan da can.
Alhuddadin bege ba zan tafi ba kai ba, domin na san fage ne ba daga nan ba. Kai ma ka to ka faɗa mana da kyau ba wa gaji ba. Gaskiyar ma'aiki ita ce za ka faɗa mana mujijjiya.
Assalamu ala na gaske a ya taskar tsira, ya mai girma da gaskiya a banzara. In dai ka faɗa ta tabbata ba mai ma gyara. Asadiku ne arna ma sun yarda da kai Almusdafa. Ko da da sakan annabi bai taɓa ƙarya ba, inda ya faɗa hakan ne ba za ka ga sarrai ba. Inda ya faɗa dole ta tabbata ba wai ba, shi ne kenan ba wani mai gaskiya in ba Mahamudu ba.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya Almustapha. Da akwai mata a cikin tafiyar da muke tara, ka san lamarin annabi yawa dai na jira. Zan je na kira na Aminatu mai fikira, mu ce a gurin yar mai girma Fadima sannan miya ba.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya Almustapha.
Kyawun take so na faɗa a cikin zance, dan himmar Shehu baban Shehu kilamunce. Ki nufa da nufin ki faɗi ko zan so ce. Na faɗa da faɗar kin mulkai da kilamunce mini sai ba. Ni dai na san na yi matu mai kyan sura ce, kyawunta daban yake yan uwa kuma tantance. Kyawun siffarta wallahi na rasa me zance. Kyawunta daban yake babu siffar da za ta bayyana Fadima.
Zan doshi gida da'ira an gayyaci su Aisha, wasilatul farshi ke baki ba babun gamsha. A cikin zara uku ke sha ni wa ki ban na sha. Ki baitoci kan mabaru kadiyar manzo al-Mustafa.
Salamu alaiki batula ya makurar zance, cikar mukami mai daraja ke ɗin sirri ce. Daga Allah sai abban kyashe ke ta uku ce.
Ki yarda da mu, ki yarda da sanda muke miki, yar gidan shugaba.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha.
Fatima ta wuce mai faɗi, ku ji zance na. Komai aka ce a kanta ku dai gane nufina. To ta wuce nan babu kamar mai rainona. Ke ce tawa, ki yarda da sanda muke miki, yar Al-Mustapha.
Sai ya nasu mai yakina nan masu yabo gunki, tabbas na san da ƙaunar batulun ruhinki. Dan Allah ta ki faɗa mana wace sirrinki, wace ce umma yar wace, dan Allah faɗa mana mujijjiya.
Girman zara wahala arshi ba ta ɗauka ba. Ita ce Mamudu shi ne Batula mududduba. Shi ne ya faɗa da bakinsa ba ni na ce ba. Ita ce ruhinsa tsokar jikinsa karimi ita mukarrima. Allah ma na faɗa ba kamar ta ba za a yi ba. Kuma ya ce sai ya dana saman bata je ƙasa ba. Yaya take ne halitta ba za mu fahimta ba. Ita ce Allah ya rantse akan ta ku tashi mu so masu miya.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha.
Zan je na kira yan biyun ma'aiki masu yabo, Maryam da Karima, ni na san kun samu rabo. Kuma ku tawo ku faɗa mana abin da za ku zubo. Sar mama za ku faɗa mana dan Allah kuma mu jijjiya.
‘Yan kazana batu na girma Fadima ce, ita ce a tsakanin Rabbi da Annabi ta yi fice. Ta saman gadari kai bar tsokar Annabi ce, ta zarta tunanin mai nazari wallahi ba za a gano ta ba. Assalamu alaikum ruhin nabi jasadin nabi. Assalamu ala umman nabi kalbin nabi. Ma mai girma sai ke kaɗai yar gidan nabi. Ku ne tabbas ku ne kuke shayarwa yar gidan shugaba.
Yau dai matsayi yana a gurin yara annabi ne, yayyadar ma Aisha kin rayu da Fatima ne, ke da Zainabu a cikin da'irar muku haka ne. Kuma ku matso ku yi mana maganar ummadiyar Al-Mustafa.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma, ka yarda da mu, ka yarda da sanda muke maka ya almustapha.
Kasaitacciya ce da ta wuce furtawa, mai kyan asali a riƙe su shine dacewa, mai saukin kai mai hankali mai gyarawa. Kin zarta uwa har da uba labbaita yana da Fadima. Yar annabi sawun ku ya buruhi na da jiki, ƙaunar ku na zaɓa batuli yau san ba na ki. Dan alfarmar shugaba a na aje marki, ki mun liɗifi dan alfarmar shugaba ba za na tsiyata ba.
Na ba an sha girma na uwar masana. Salamu alaiki mardiya ya kiblatana. Ƙaunar ki muke batula alaiki hajatana. Ki yarda da mu, ki yarda da sanda muke miki yar al-Mustafa.
Assalamu alaikum shugaba mai alfarma. Ka yarda da mu, ka yarda da san da muke maka ya Al-Mustafa.
Ƙara zuwa an gayyaci masu yabon bashari, in dai na kira Khadija cikin wannan shiri, ita ma za ta yi kasan zaki sai sukari. Khadija ke ma zo ki faɗa mana Fatima wacce ba mu santa ba.
Assalamu alaikum mai gaskiya mai alfarma, mai kyan nasaba mai kinkishi ke shan fama. Na yarda da ke wallahi ummaki mun nima, ki aminta da ni ki yarda da ni dan sanda nake miki Fadima. Ya farkon rayuwa da rayya maulati, ta gaban goshin Mamudu mai tira illati. Ke ce nasara zara uke ce shabaiti, ku ne girma ku ne kuke raba girma 'yar gidan shugaba.
In dai na kira sai ya da zakiya shi kenan, ita da walida na san akwai su da himmar nan. Kuma ku taho ku furta isar mabarukar da yar mai girma masu satin daga Allah na da Fadima. Yana Fadima.
Salamu alaiki silar kowa mu'azzama. Salamu alaiki ya azima na Fadima. Ta cikin kini ake mini komai mukarrima. Bani da babu tun da ina nan tare da ke Fadima. Ina jinki ya Fadima ba irin jinsu ba. Gashi ni bani da komai san ki shine gaba. Ki dube ni dan manzan Allah na bar fargaba. A gidan Batula ba za a ce ba sanni ba Fadima. Kai ɗan nitsar shi zan kira ladabin ladabi. Sirrin Allah ce na Fadima mai kyan laƙabi. Idan gaki ya zara wayan zuwa za mu bi. Ki shigar da ni inda ki aikin ki sai ya da Fadima.
Assalamu alaika shugaba mai alfarma. Ka yarda da mu, ka yarda da san da muke maka ya Al-Mustafa.
Assalamu alaiki ya mabaruka ya nana. Ƙaunar ki ce ummatar cika ruhina. To me ma zan ce akan ki saji da ummina. Duk abin da zan ci akan ki kin wuce wannan na Fadima.
Nan za mu tsaya annabi ka san burinmu, mun yarda da kai annabi yarda da aikinmu. Ka kira mu mu zo Madinatu mi ta kasidarmu. Assalamu ala abun so dan Allah ka kirawo mu shugaba. Ya shugaba ka kira mu shugaba.
Assalamu